Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkanku kuma da sake shigowa wannan tasha tamu, tashar da take bi lunguna da saƙuna tare da kuma nemo muku rahotanni da ɗumi su daga nan gida Najeriya, wasu lokutan ma har da ƙasashen namu na ƙetare. To masu sauraron mu, dangane da rahotannin da muke samu dai yanzu yanzu sun tabbatar mana da cewa jirgin yaƙi na nan gida Najeriya, wato na soji, ya yi hatsari a wata jiha a nan gida Najeriya, da dai kuma an samu asarar rayuka a cikinsa. Haka zalika masu sauraron mu, a gefe guda kuma, in ba ku manta ba, jiya mun kawo muku rahoton gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sanin shi da Abba Gida Gida, wanda ya fito ya gargaje shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kan tsarin nan wanda ya fito da shi da tallafawa talakawan ƙasa. Sai ga shi yanzu shi ma Sanata Shehu Sani, ko kuma ce tsohon Sanata Shehu Sani, shi ma ya fito ya ragargaje Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan wannan batu na tallafa da 8,000 8,000, ta da kuma wani muhimmin saƙo wanda ya tura 'yan ƙasa, wanda ya ce ya kamata su fara yi a duk lokacin da suka karɓi wannan kuɗi na tallafi na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraron mu, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu haka dai, sai ku dara zaman ku tsaf. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarma ku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne dai zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a kodayaushe. Masu sauraron mu, a cikakken rahoton. Wani jirgin saman horar da sojin saman Najeriya, wato kan PT-7NI, ya yi hatsari a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Kamar yadda gidan TV nan na Channels TV ya rawaito rahoton cewa lamarin ya afku ne a yammacin jiya Juma'a 14 ga watan Yuni, yayin wani atisaye wanda ake yi. Daraktan hulɗa da jama'a da labarai na rundunar sojin sama, wato Comrade Air Commodore Edwin Godwebet, shi ne tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya sa wa hannu a jiya Juma'ar. Haka zalika ya ce mutanen cikin biyu da mutum biyu da ke cikin jirgin sun tsira, wasu kuma daga cikinsu da sun rasa rayukansu, haka zalika wasu kuma suna asibiti, inda ya tabbatar da cewa an yi sa'a matuƙin jirgin biyu sun tsira a hatsarin bayan da suka yi nasarar fita daga jirgin. Bugu da ƙari, ba a rasa dai kuma ko guda ɗaya ba wanda ya ƙara tabbatarwa dai daga baya. Sai dai ya ce yanzu haka dukkan wannan matuƙa suna asibiti domin tabbatar da an ba su kulawa ta gaggawa. Kuma haka zalika ya ce dai a halin yanzu suna nan suna karɓan taimakon gaggawa da gurin asibiti ta da kuma ba su abubuwan da suka kamata. To masu sauraron mu, a gefen guda kuma, kamar yadda muka faɗa muku dai tun a farko, tsohon sanatan jihar Kaduna, wato Shehu Sani, ya bayyana shirin bayar da tallafin rage raɗaɗin na shugaba Tinubu a matsayin almajirantar da 'yan ƙasar nan. Shugaba Tinubu a ranar Alhamis da ya 14 ga watan Yuni ya sanar da ba da tallafin 8,000 har na tsawon watanni 6 ga gidaje miliyan 12, kamar yadda gidan jaridar na Legit ya kawo. Sanata Shehu Sani ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter, inda ya buƙaci 'yan Najeriya su yi addu'a kafin karɓar kuɗin. Ya ce lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗanda suka karɓi 10,000 10,000 da yake rabawa daga baya sun ƙare a cikin matsanancin talauci fiye da waɗanda ba su karɓa ba. Ya ƙara da cewa wannan 8,000 da ake magana ba komai ba ce ba illa almajirantar da a ƙasar Najeriya da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙari ya yi. Ya ce mutanen da suka karɓi 10,000 na Buhari sun ƙare cikin matsanancin talauci. Ya ce ku yi addu'a dai kafin karɓi wannan 8,000 ɗin. Haka zalika ya ce 8,000 ba wai komai ba ce ba a gurin ɗan Najeriya. Idan dai ba a manta ba, shugaba Tinubu ya alƙawarin samar da wani tallafi da zai rage raɗaɗin wahalar da mutane suka sha bayan an cire tallafin man fetur a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Haka zalika masu fashin baƙi a ƙasar nan sun soki wannan tsari idan suka ce wannan shiri asara ne kawai, babu wani abin da zai rage saboda ƙanƙantar kuɗin. Wasu sun ba da shawara a yi amfani da kuɗin wurin inganta wasu masana'antu domin samar da ayyukan yi ga matasa. Wasu kuma suna ganin cewa ko ma dai menene dai wannan abu da Tinubu yake yi ba fa abu ne wanda ya kamata ba. Domin dai kamata a ce Tinubu ya tsaya ya mai da hankali ya yi kawai abubuwan da suka kamata, ba wai ya tsaya yana cewa zai raba 8,000 8,000 ba. Domin dai masu sauraron mu, a dai matsananciyar rayuwar da ake ciki a yanzu, ko kai ka san da cewa babu abin da 8,000 za ta yi maka a wannan wata guda ɗayan. To masu sauraron mu, sai dai fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ka mana agajin sa da tallafinsa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mu kuma a nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoto wanda muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, na Allah muna neman alfarmaku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Masu sauraron mu, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace ga amin. Mun gode.